Salamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabir Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya sabo kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyin da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa a cikin gidansa don taimakon kansa da iyalinsa, insha Allah. In Allah ya a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo bayani akan rabe-raben basir tare da magungunansa, in Allah ya yarda. Kamar yadda aka sani, akwai basir wanda ake kira da suna basir mai tsiro, akwai kuma fitar baya. Sannan basir mai tsiro kala biyu ne, akwai wanda tsiron a ciki yake, akwai kuma wanda tsiron a waje yake. Sannan na huɗu shine basir wanda yake haddasa ƙullewar ciki, yawan ciwon ciki, rashin cin abinci, tashin zuciya da dai abubuwa makamantan haka. Ba sai na faɗi illolin da basir yake jawowa ba, duk wanda yake da matsalar basir tabbas ya san irin illolin da suka haddasa masa. Insha Allah a taƙaice zan yi bayani akan waɗannan matsaloli na basir. Shi dai basir wanda yake mai tsiro, waɗannan basir kala biyu kusan duk abu ɗaya ne, hanyar da ake magance su iri ɗaya ce. Basir ɗin kawai ya bambanta ne sanadiyyar ta yanda suka fito mutum. Daga cikin duburan mutum wani abu ne yake tsirowa, ba kuma tauri ne da shi ko wani abu ba, yakan fito kamar ɗan jakan leda-leda ta cikin duburan mutum, sai jini ya riƙa taruwa a cikinsa. To shi irin wannan basir ɗin, kamar yadda na faɗa, za a ga mafi yawa masu shi in sun je sun tsuguna za su yi ba haya, sai ya zamana yana haddasa yawan zubar jini. A yayin da abin da yake kawo wannan zubar jinin mafi yawa shine a yayin da mutum ya je ya tsuguna, in kai nishi duburarka ta haɗu, sai ta fasa wannan ɗan matattarar jinin, sai jinin ya riƙa zuba, amma ba wai daga wani guri daban yake zubowa ko daga cikinka ko daga jikinka ba. Already dama ya riga ya taru a wannan gurin, sai ka zo ba haya ko in ka yi ba haya mai tauri, yayin fitowarsa sai ya fasa wannan gurin, sai jinin ya riƙa zubowa. Bayan ka gama ba haya ko kuma bayan wani ɗan lokaci, sai ya sake ɗinkewa ya ci gaba da taruwa. Wani lokacin bayan ya fashe ɗin zai ɗan yi zololo, sai ya riƙa fitowa a yayin da ka tsuguna. Wannan shi ne. Wasu kuma nasu wanda yake a waje za a gan shi ya yi ɗan kamar wani ƙurji-ƙurji, kamar wani ɗan tsiro-tsiro da makamantan haka. Hanya mafi sauƙi da ake magance wannan matsala hanya guda biyu ce: akwai magani na sha, akwai na zama. Na zaman abin da ake amfani da shi shine wato ɓawon ɗorawa wanda ake kira da suna makuba. Makuba da shi ake amfani, za a dafa shi tare da tsohuwar tsamiya irin wacce ta yi baƙin nan, sai a dafa su, in aka tace sai a sa a roba mai ɗan faɗi, sai mutum ya riƙa ɗan shiga yana zama a ciki. Sannan hanya ta biyu da ake magance shi, magani na sha, sai a nemi wato sassaƙin kanya tare da sassaƙin tsada, sai kuma garin ‘ya'yan kalgo, sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa, in suka yi gari sai a riƙa sha. Mutum ya kiyayi cin abinci mai nauyi ko mai tauri, sannan a kiyayi shan zaƙi da yawa, a kiyayi cin maiƙo fiye da ƙima. To shi kenan, Allah ya yarda mutum zai samu sauƙi, wannan matsala za ta rabu da shi in Allah ya so ya yarda. Na biyu shine wanda yake fama da fitar baya, ko kuma in ce na uku, tunda wancan biyu ne na haɗe ne bayanin su waje ɗaya. Na uku wanda in ya tsuguna zai ba haya, duburar tasa ce gaba ɗaya take zazzagowa ta fito, ba wani tsiro ne ke fitowa ba, duburar ce take fitowa, shine wanda ake kira da suna basir mai fitar baya. Hanyar da ake magance shi cikin sauƙi shine mutum zai samu bauren kanya. Abin da ake nufi da bauren kanya, ‘ya'yan kanya wanda bai nuna ba, za ku gan shi kore, shine ake cewa bauren kanya. In aka same shi, shikenan sai a kirɓa, sannan sai a shanya ya bushe. In ya bushe sai a daka shi ya zama gari.
Shi ma dai za a haɗa da makuba kuma da tsohuwar tsamiya, sai a riƙa tafasawa, mutum yana shiga ciki yana zama. Sannan sai a haɗa magani na sha irin wancan wanda aka haɗa na wancan masu basir mai tsiro irinsa, shi za a yi amfani da shi, za a samu sauƙi. Sannan ana samun abin da ake kira da suna kumfar kogi, kumfar maliya. Mafi yawa wajen masu magunguna za ku gan shi kamar kanwa, a wajen masu magunguna ake siyar da shi, ana ce masa kumfar maliya. Amma kala biyu ne, akwai mai nauyi kamar dutse, akwai mara nauyi. To mara nauyin za a samu a daka shi, in ya gari a kwaɓa da ɗanyen man shanu, sai a riƙa shafawa a dubura. Ba sai an yi matsi an cusa can cikin dubura ba, daga baki bakin aka saka to zai zama maiƙonsa ya shiga ciki. Insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi daga basir mai fitar baya. Wanda kuma yake fama da matsalar basir wanda yake mai ɓata ciki, mai sa gudawa, mai sa ciwon ciki, mai hana cin abinci da makamantan haka, hanya mafi sauƙi da za a magance shi shine sassaƙin mangwaro tare da 'ya'yan kalgo, a yi garinsa a riƙa sha, ko a cikin me ana sha har a ruwa. In Allah ya yarda shi ma za a samu sauƙi a rabu da wannan matsala da izinin Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan magunguna. Sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.